Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalar da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To a kowane Durba din bana ci ni kadai. Bana ci ni kadai, akwai wanda suna taimakawa wurin ganin cewa wannan shirin ya zo muku yadda kuna so. Amma kafin nan muna ba ku hakuri yadda muka fara wannan shirin a latti, duba da cewa yan kishin kasa ko gangare dai sun yi abin da suka saba. To amma dai a yanzu haka kai tsaye mun hawo na'urar mu na janareto, zai mu kuma gudanar da shirin yadda kuka saba. To a yau Allah ya bani ikon karban bakunci mutum biyu. Daya wata yar budurwa ne wanda ta yi gwagwarmaya kuma tana tare da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam a kowane lokaci. Shi ma dayan ba bako ba ne. Amma bari mu ga mu fara da dama ne ko da hagu ne. Bari mu fara da, bari mu je dama din. An ce alrijalu. Amma bari mu dai fara da mata din. Baiwa Allah, bari mu ji cikakken sunanki daga bakinki.
Alhamdulillah, sunana Maryam Ya'u Muhammad Sayyada.
Miriam.
Maryam.
Miriam.
Maryam.
Miriam.
A'a, ba Miriam.
Miriam.
A'a. Maryam Ya'u Muhammad.
Miriam Ya'u Muhammad.
A'a.
Sunanka Miriam Ya'u.
Ba sunana Miriam ba. Eh, ni ba Inyamura ba ce. Sunana Maryam.
Sunanka Miriam. Ka yi mun dala-dala.
Inyamuri ka ce Maryam.
Miriam.
A'a, ba Miriam ba. Ban yadda ba.
Baka yarda ba. Miriam Ya'u Muhammad.
Yawwa.
Miriam Ya'u Muhammad.
Ka kama hanya.
Hanya ina?
Hanyar faɗin sunana.
Sunanka hanya ne ana bi kafin a faɗi sunanki.
Aha.
Kai Mero, wai kai ga ka bako amma kana yi surutu. Baka ji tsoro ido na ko?
Tsoron Inyamuri zan ji?
Eh. Baka ji tsoro na?
Ba na ji.
Ka ga fari fari gemu wannan.
To sai dai farin gemun. Wannan tsufa ne ya kama ka.
Hey, Chineke mee. Sai ka ga mutum shiru shiru, amma abun sai a hankali. To, Malama Mero, sannu da zuwa wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, ko in ce kafar ma DITV da Alheri Radio.
Yawwa.
Bari mu je hannun dama. Dama kenan ko? Gangare dai. Dama. Bari mu je dama din. Malam, bari mu dawo gare ka, mu ji sunanka daga bakinka, duk da cewa kai ba bako ba ne.
Assalamu alaikum. To sunana Kabiru Suleiman daga Rigachikun.
To kun ji sunanta, Sheikh Kabiru Suleiman daga Rigachikun. Ko? So haka ne na faɗa daidai ko? Sheikh Kabiru Suleiman. To wannan haka yake. To idan yanzu ka bude akwatin talabijin naka ko akwatin rediyon ka, kana tare da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin da ke kokarin ganin an dawo da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. To masu kallo da saurare, idan kuka kalli fuska na, zai ku kai yau ina cikin ɓacin rai. Bai kamata a ce yadda na zauna nan na yi murmushi ba. Ko gangare dai? Saboda irin abubuwan da yana faruwa a ƙasar nan. Irin abubuwan da yana faruwa a ƙasar nan, bai kamata a ce an ga ƙwayan ido na na yi murmushi ba. Yaya zai a yi a ce duk irin gwagwarmayan da aka yi, duk irin kokarin da shugabannin baya suka yi, duk irin kokarin da 'yan Najeriya suka yi wurin ganin cewa Najeriya kasa nan ya dunkule ya zama kasa guda daya, a ce wai wasu mutane a cikin kasa nan, a Najeriya wannan, wai suna iya ce wai suna so su ga an raba kasa wannan.
Chineke mee. Ina ga bai ku san irin wahalan da aka yi Najeriya ya tashi a matsayin Najeriya guda ɗaya ba. Ina gani shine ya sa kuna irin wannan abu. Kun bibiyi labarin da aka yi har Najeriya wannan ya dunkule ya zama Najeriya guda ɗaya? Kuna gani rabuwan kai kwalliya zai ta biya kuɗin sabulu? Menene ya sa wasu ƙasashen da suna nan a duniya wannan ba sa yi wannan magana din, sai mu kulu-kulu Najeriya wannan? Daga ka je ka ga mutum ɗaya, mutum biyu, kuna da yawa kadan, sai ku ce, mu bari in koma gefe guda, kasa na daban. Ku bincika ku ji ƙasashe ma da suka yi a ware din, aka raba kasa din, har yanzu ba sa zama cikin lafiya. Hausawa ya ce zama lafiya ya fi zama dan sarki. Wani ma ya ce ya fi zama sarki baki ɗaya. Bari mu waiwayi Kabiru Suleiman mu ji, a matsayinka ne mai fashin baki da kuma wato al'amuran yau da kullum, yaya kana ganin irin wannan matsalolin da a baya ba a san mu da shi ba a Najeriya, amma a yanzu ana nema a ringa tajin-tajin, a ringa wato yamutsa ma mutanen Najeriya kai? Wasu ɓangare su ce mu yan wuri kaza ne, muna neman ƙasar mu, wasu yan ɓangare kaza su ce. Yaya kana ganin wannan abu, Malam Kabiru?
To alhamdulillah, gaskiya ni abin da ma na fi tausayawa ko kuma na fi takaici a kai ba kowa ba ne, shine akan mu matasa. Don yanzu waɗanda suke ƙirƙiro waɗannan rigingimu ba kowa ba ne, waɗanda su sun riga sun tsufa, kusan sun fita cikin hayyacinsu. Shi yasa suke amfani da matasa don kawai su cutar da mu, kawai saboda su suna ganin rayuwarsu ya ƙare. Mu nan yanzu Hausawa a rinka ziga mu, ana ɗauka cewa yanzu misali Inyamurai maƙiyanmu ne wanda ba za mu yi mu'amala da su ba. Can su kuma ana nuna musu cewa Hausawa su ma maƙiyansu ne, ba za su yi mu'amala da su ba. Wanda duk wanda yake zama a cikin jihar Kaduna, in ya duba a kasuwanci da duk mu'amaloli da ake a nan wurin, kusan zan iya cewa kashi 60 ko 50 yawanci Inyamurai ne. Kuma ba wani cutarwa, ba ana mu'amala da su, ba a kyaransu, ba a komai. Amma yanzu an waye gari duk wani mutumin da zai tashi ya tafi ƙasan Inyamurai yanzu yana cikin ɗarɗar, yana cikin fargaba, yana cikin tashin hankali. Musamman duk wanda yake kallon abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin. To gaskiya ni abin da nake kallo wannan abun, duk wani matashi wanda daga shekara 40 abin da ya kasa zuwa sama, wallahi in dai yana ba da goyon baya akan wannan abun, to mu ne abun zai cutar da mu, da mu da 'ya'yanmu. Su wa'incan dama nasu ta ƙare. To ni dai a nawa tunanin gaskiya ƙalubale ne gare mu. Dole ne mu dage, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ga ya za mu yaƙi wannan al'amari. Saboda kamar yadda ka ce ne, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Don wannan shine kaɗai hanyar da za mu yi mu taimaki kanmu. Saboda ɗan juma ne ɗan jummai, akwai abin da mu nan dole mu nema a wurinsu, su ma dole su nema a wurinmu. Idan yau aka ce an raba, kafin a ce mu mu samu abin da muke zuwa muke nema a wurinsu, sai mun sha wahala, sai an ɗauki lokaci mai tsawo. Haka zalika su ma idan abin da suke nema a nan kafin su same shi sai an ɗauki lokaci mai tsawo. Ƙarshe za a koma ne wani abin da Bature ke cewa square zero. To ni dai a iya nawa fahimtan, gaskiyar magana wannan raba ƙasan a nawa tunanin ba zai zama mana alkhairi ba.
Malam Miru, bari mu dawo gare ki. Ana samun wasu daga cikin mutane ma fa a wani ɓangare din tun suna ganin cewa bai kamata a raba kasa wannan ba, bai kamata a raba kasa. Wasu ma daga cikin yan kungiyoyi sun fara tunani, to menene ya sa ma ana gudun a raba kasa din? Wasu sun fara tunani a raba kasa din ma mana. Yaya kina ganin irin baiwan da Allah ya ma kowane ɓangare na kasa nan, da irin duk abun da ka sani, kowane ɓangare ka je akwai baiwan da Allah ya ba su, suna da wani abun da ba shi a nan, haka nan kuna da wani abun da ba shi a can. Kina ganin irin wannan abun da ana ba, kwalliya zai ta biya kuɗin sabulu?
To alhamdulillahi, gaskiya kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. To maganar gaskiya dai, Najeriya nan da muke, uwarmu ɗaya ne, ubanmu ɗaya. Gwagwarmayan da shugabanninmu na baya suka yi ba zai tashi a banza ba. To kuma a ce matasa dai su ne ƙashin bayan al'umma. Ni kuma na fi ganin laifin da traditional rulers da ba za su kira matasan nan su gaya musu gaskiya akan abun da ke faru. Na farko dai mu ba mu riski irin wa'innan abubuwan ba, gwagwarmayan da manyanmu na baya suka yi, mu ba mu riske shi ba. To wasu mu ma iyayensu ma masu fafutukan a raba ƙasan, iyayensu ma ba su riski gwagwarmayan da na bayanmu suka yi ba. Kakanninsu ne, ƙarfinsu ya ƙare, matasan nan dai su ne abin ji. Kuma in ka ce za a raba ƙasa, misali, 'yan arewa da 'yan kudu, a ce kowa ya ɗauki, wannan ma dai ba shawara ba ce mafi a'ala gaskiya. Maganan nan Maganar banza ce, maganar wofi gaskiya ni a tunanina.
Wato bai kamata ba dai kenan
ko? At all, bai kamata ba. Bai kamata ba. Bai yiwu a ce yanzu misali nan arewacin Najeriya manoma ne. Ana kai abinci daga arewacin Najeriya ana kai ma kudu. To yanzu a ce an raba ƙasa. Na farko dai hanyar samun kuɗin wasu aka daƙile. Su kuma can da ake kai musu abincin ya za su rayu? So wannan gaskiya abin dubawa ne, ya kamata manya, traditional rulers, su zauna su kira matasan nan a ba su shawara akan wannan abubuwan da suke yi. Kwalliya ba za ta biya mana kuɗin sabulu ba gaskiya in aka ce haka za a ci gaba da yi.
Malam Kabiru Suleiman, bari mu dawo gare ka. An fara samun wato wasu daga cikin bangarori a ƙasar nan Najeriya wanda idan har wato mutanen da ba 'yan ɓangaren su ba suka kawo kayan safaransu, sai su ringa ƙoƙarin wato cutar da su a yayin da suka kawo abun sayarwansu. Yaya kake ganin irin wannan mummunan ɗabi'a da kusa in ce ya fi yana faruwa a cikin mutane?
Ai tun farko dama abin da aka yi ƙoƙari a fara nuna ma jama'a shine ƙabilanci. Dan ƙabilanci shi yake ƙoƙarin ya kashe Najeriya gaba ɗaya. Yau ɗan arewa zai ɗauki abu ya kai kudu don ya kasuwanci, amma abin da ake ƙoƙari a nuna, ai tun da shi ba ƙabilan can ba ne, za a sai abin shi a wulakance. Ko kuma misali yanzu kamar masu ɗiban tumatir suna kaiwa, an san akwai tumatir, akwai certain hours da in ya kai zai iya lalacewa ko wani abu, to sai a bari sai ya lalace nan ya kai matsayin da ba zai iya biyan buƙata yanda shi mai kawowan ya kawo ba, to sai a bari sai ya kai wannan dan a sai shi a wulakance. Ba don komai ba saboda wannan kabilancin. To da wannan abun ne shi yasa waɗanda suke zuwan saboda cin mutunci da kuma kyaransa da ake yi, zaka ga suna nuna cewa su gwara ma a raba, saboda su suke ganin irin wulakancin da ake musu. Kuma kamar yadda ruwa ne ta faɗi, gaskiyar magana ba komai yake tasiri ga irin wannan abun ba, shine gaban shugabannin, kamar yadda na faɗi dama a baya, waɗanda su ne misali ya kamata a ce su rinka gaya wa matasa wannan abun ba alkhairi ba ne. Mu kusan lokacin mu ya kare, yanzu ku ne ya kamata a ce ku zamto ku yi wannan abun. Yanzu misali da zan baka, abin da yasa ake yin bautan ƙasa, za ka ga ɗan arewa ne, amma ba za a ce ya zo ya zauna ya bautan ƙasa a arewa ba. A da sai a ɗauki ɗan arewa sai a kai shi Lagos ko a kai shi Enugu ko a kai shi Port Harcourt. Ba don kuma saboda a saba da juna, saboda shugabannin mu na baya, ai ba Sardauna shi shi kaɗai ya kafa Najeriya ba. Awolowo ba shi kaɗai ya kafa Najeriya ba. Nnamdi Azikiwe ba shi kaɗai ya kafa Najeriya ba. Haɗuwa suka yi, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka kafa ta. To saboda dan ya kasance an zama ɗaya. To wannan abin ya sa misali sai a ɗauki mutum ɗin nan a ce je can ya yi service, ɗan can a kawo shi nan. Akwai wanda za a kawo su nan ko Hausa ba su ji, amma a wannan shekara ɗaya da za su yi, za su fahimci wasu kalamai na Hausa. Wanda zai je can misali Port Harcourt ko Enugu zai ɗan fahimci wasu yarurruka na Inyamuranci. Wanda ya je Lagos zai ɗan fahimci Yarbanci ko wani abu mai kama da haka. Kaga duk ana ƙoƙari ne dan ya kasance cewa wannan kalmar da ake kira Wazobia ta fito kuma ta ba da ma'ana. To in har ba za mu cire wannan abin namu na kabilancin nan ba, to gaskiyar magana har yanzu ba za mu samu biyan buƙata abin da muke so ba.
Allah ya kyauta. Sayyada, a gurguje, yanzu ta ɓangaren ki, ya zai a yi a kauce ma wannan matsala ne ƙoƙarin kawo bangaranci da kuma raba kasan din? Wani hanya zai a bi kike gani a dunkule abun din?
Gaskiya a tunanina a cire son zuciya, duk al'amuran da za a yi a cire son zuciya. Kuma mutum ya daina ganin kanshi shi kaɗai, a'a, ya rinka duba gaban shi da bayan shi. Yanzu in kai fafutuka aka raba ƙasa, kai to jifan in ta wuce kanka kenan ta faɗa kan kowa. To mu cire son zuciya duk al'amuran da za mu yi, kuma still shawaran magabata a ringa ɗaukan su. Ba a ce magabatan ba su ƙoƙari ba, ba su ba da shawaran, a'a, in suka ga matasan suna abin da bai dace ba, su ringa kiransu, suna dankwafar da su, suna nuna musu gaskiya.
To, bari mu dan karanta saƙonni masu kallo da saurare. Ku masu kiran waya, bari mu ba ku haƙuri saboda lokacin da ba mu fara shirin da wuri ba, kuma lokaci bai zai ba mu dama. Amma in Allah ya da rana rarata ko durba Allah ya kai mu, zai mu dora daga inda muka tsaya. Sako na farko, bari mu ba ku number waya din wanda in kun tura saƙon Allah da sati mai zuwa zai ku ji sakonnin ku. 080919199 sai 92 a ƙarshen tara din. Shine wanda zai ku tura sako kawai. Sako na farko ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Fatima Babagora daga Maiduguri. Hakika muna farin cikin da wannan kafa na DITV Alheri Radio da sun kai hawo dish. Ubangiji Allah kara muku basira da ɗaukaka." Wannan ya ce, "Sunana Aminu Mai Aski A Kwanan Chanchangi, gaskiya shiri ya yi. Addu'a mu Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya ya kuma haɗa kawunan mu baki ɗaya. Wannan ya ce sunana Muhammad Talib daga garin Kajuru, ya ce yana mana fatan alheri. Wannan kuma ta ce sunana Hajiya Hadiza ne Sidi, mahaifiyar Zainab Hussaini Mato daga Tudun Wada Kaduna. Yaro na kuna ƙoƙari, Ubangiji Allah zaunar mana da ƙasar mu lafiya. To mama na, ni ma ina godiya. Wannan ya ce salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Saifullahi Tela daga Babelin Abba Plaza, Kasuwan Barci. Hakika muna bibiyan abubuwan da kuna tattaunawa, kun yi ƙoƙari, da fatan da wanda aka yi domin su sun ji kuma za a kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan ya ce Yakubu Luka sunana daga Barakallahu kusa da Rigacikun kenan. Ya ce ya kamata 'yan uwanmu Musulmi da Krista mu haɗa kanmu domin mu kawo ma ƙasar mu zaman lafiya. To bari in doka na ƙarshe. Wannan ya ce sunana Ni'imatu Abdullahi Yamboni daga garin Kumasi, Ghana. Hakika mutanen Ghana sun yi matuƙar farin ciki da ganin wannan tasha din, kuma muna tare da ku. Ubangiji Allah kara mana ɗaukaka da basira. To a ƙarshe me zai ka faɗa ƙwaya ɗaya zuwa biyu wanda ban tambaye ka ba? Sayyidi, me zai ka faɗa na ƙarshe wanda
To ai kai Hausar taka ce ma ba a gane.
Zai ka rufe da shi? Duka ɗaya ne.
To daga ƙarshe dai addu'a za a yi wa ƙasa.
Allah ya ba mu zaman lafiya
ko? Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya zaunar da mu lafiya, kuma mu gane cewa Najeriya nan dai uwa ɗaya uba ɗaya ne, raba ta ba shi ba ne a.
Malam Kabiru, a ƙarshe me zai ka rufe da shi?
Wallahi abin da muke ta addu'a kamar yadda kowa yake ta addu'a ne. Duk abin da zaman lafiya bai kawo ba, to rashin shi ba zai kawo ba.
Rashin ta ba zai ba.
Gaskiya ne.
Da Allah 'yan uwa da matasa, ni dai har yanzu ina kan magana akan matasa da
A haka haɗa ƙarfi da ƙarfe a kawo zaman lafiya.
Saboda haka da Allah ya ƙoƙari a samu zaman
lafiya. To wannan gaskiya ne. A madadin rankataka shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gidan da suka ba mu daman gabatar da wannan shiri, a madadin injiniyoyin da suka ba mu, suka haɗa mu da ku, cameraman muna da Gangare dai a can akwai Shamsu Haya Haya Sani, kasa kuma Aisha, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Muna bye bye.